Ƙungiyar Dikko Tinubu Youth Awareness ta yi taron sada zumunci tsakanin 'ya'yan ƙungiyar na jiha baki ɗaya. A ranar Laraba 14 ga watan tara na shekarar 2022, ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Comrade Haruna Jafar Ɗanmusa ta yi taron ganawa da shugabannin nata na shiyoyi guda uku na jihar Katsina da shugabannin ƙungiyar na ƙananan hukumomin jihar Katsina. Da yake gabatar da jawabin shi yayin gudanar da taron, shugaban ƙungiyar Comrade Haruna Jafar Ɗanmusa ya fara da bayyana cewa APC ta yi ƙoƙari sosai wajen gudanar da mulkinta. Da ya taɓo maganar matsalar tsaro, ya ce matsalar tsaro an gaje ta ne tun lokaci mai tsawo, tun farkon mulkin Obasanjo aka fara shirya shirin rashin tsaro a Najeriya.
Wannan tattaunawa wanda wannan zama ya yi albarka. Mun samu shawarwari daga iyaye da yayye da abokanai kuma masu amfani wanda Allah ya za a ga cewa an gabatar da abubuwan cikin lokaci sabon shawara. Maganar women zone ta women leader ta zone, in Allah ya yarda daga nan zuwa kwana 3 akwai ta Funtua zone wadda take ɗan Matazu ce, sai muka ga tunda zone coordinator ɗan Matazu ne, ya kamata mu canza ta daga Matazu, shi ya sa ma bata zo muka tsaida ta. Amma insha Allah za mu canza wannan kafin zama na gaba. A ta Daura zone kuma ita ma samun ƙarasuwa ne ke akwai gaskiya, sai ita ta Katsina Central wanda muna tare da ita a nan wurin. Bayan nan za mu duba yiwuwar wasu kamar shi ɓangaren welfare, za mu ƙaro mata saboda a ji daɗin aikin yadda ya kamata. Sai maganar challenges da muke da su, dama babu wata gwamnati wadda za ta yi shekara 8 tana mulki ba ta da challenge, babu ita. Ya zama dole in kai duk abin da za ka yi, Allah ne kaɗai zai iya daidai, sai ya samu inda kurakurai suke. Sannan kowace gwamnati da kalar jarabtar da Allah yake don ya nuna maka cewa babu wanda ya cika goma, kowa tara yake. Yasa Allah bai ƙyale ta tafi successful. Saboda haka challenge ya zama dole, amma dai bakin gwargwado APC ta yi ƙoƙari ta wasu ɓangaren. Ɓangarorin kuma da aka samu kuskure, muna fatan Allah ya yafe mana, Allah kuma ya sa gwamnatin za ta zo gaba kan Allah ya jarrabe ta da irin waɗannan kurakurai. Daga nan sai maganar tsaro. Tsaro kowa ya sani mun gaji wannan matsalar lokaci mai tsayi. Ita kanta PDP tun farkon zuwan lokacin Obasanjo aka fara shi da shi tsaron Najeriya. Kullum muna kai wa Turawa fetur muna saidawa, ba mu sayan makamai. Muna zaune lafiya. Su kuma suna son yadda muke ba su, su ma su riƙa amsa hannunmu. Shi yasa wannan abin ya shigo. Wannan sai dai addu'a kaɗai za ta yi tsaye. Muna kuma fata muna ta yi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen shi. Daga nan sai maganar haɗa alaƙa tsakanin ita wannan ƙungiya da ciyamomi na mulki na ƙananan hukumomi da kansilolinsu. Wannan yana da kyau. Kwanakin baya an kawo wannan magana tun zaman mu na farko. Amma sai aka dubi cewa har yanzu akwai ɗan sauran ƙura. An ka duba tun daga primary election aka kada wasu, har yanzu akwai ɗan sauran ƙura. Kuma ba kowane ciyaman ba ne ba yake duka suna goyon bayan shi a ɗan takarar namu shi Radda.
Ya ci gaba da cewa wannan ƙungiya tana son ta haɗa alaƙa da shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolinsu domin ciyar da jam'iyyar APC gaba, musamman lashe zaɓen shekara ta 2023 da ke tafe. Daga ƙarshe ya yi addu'ar neman haɗin kan 'ya'yan ƙungiyar da ganin an cimma nasara a kakar zaɓe mai zuwa ta shekarar 2023. Ya kuma yi fatan alheri da fatan Allah ya maida kowa gidan shi lafiya, na nesa da na kusa. Shugabannin shiyoyin uku na jihar nan da wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar na ƙananan hukumomi suka tofa albarkacin bakinsu, wanda ya haɗa da Alhaji Abbas Tukur na shiyyar Katsina, sai Alhaji Salisu Sallau na shiyyar Daura, sai Alhaji Mansur Matazu na shiyyar Funtua. Taron da aka gudanar a babban ɗakin taro na tsohon gidan gwamnatin jihar Katsina ya samu halartar shugabannin ƙungiyar na ƙananan hukumomi, sai shugabar mata ta jiha Hajiya Aisha Ɓaure da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.